A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yau Allah ya kawo mu gaban ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yanzu muna cikin masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da i ba mu iko muka zo muka ziyarci ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Muna kuma da fatawa da za mu bayar ta siyasa. Magana ta gaskiya, maganar APC a Najeriya, wannan ya kamata duk ɗan Najeriya ya fita daga jam'iyyar APC ko kuma kada i jefa mata ƙuri'a. Ba don wani abu ba, na yi mamakin yadda wasu lalatattun malamai suka fito suke talla wai a zaɓi APC. Allah i wadaran naka i lalace. Saboda ba don wani abu ba na faɗa haka, a ce malamai dangin annabawa, amma sun zama dangin, sun zama watan malamai magada annabawa, yau sun zama magada naira, ba sa tsoron Allah. Wasu daga cikinsu mutanen kirki, Allah ya saka malaman mutanen kirki da alheri. Yau ka duba irin kashe mutane, ka duba sace mutane da aka yi a Bargu, ka duba irin kashe mutane da ake a arewacin Najeriya. Amma malaman nan saboda munafukai ne, ba su taɓa fitowa sun zo sun ce wannan abu ba daidai ne ba. Amma da ike mutane ne gafalallu marasa mutunci, waɗannan malaman wai suka yi taro wai a zo a zaɓi jam'iyyar APC saboda an ba su kuɗi. Ba ma irin lalataccen tsoho irin wannan Jingir ɗin a duniya. Hatta iyalansa yanzu ya daina jin daɗin su. Komai na duniya baya jin daɗin sa wajen shekara 80 da wani abu. Amma baya jin tsoron Allah, baya kunya i bawa ƴaƴansa abun kunya. Yau a ce ɗan gidan Jingir ne kai, a kallace ka da cewa ubanka mai kwaɗayi ne, ubanka baya son gaskiya. Ilimin da Allah ya ba Jingir ya zama ilimin banza, ilimi mara amfani. Don haka muna faɗa 'yan Najeriya su guji waɗannan malaman maƙaryata mayaudara. Idan ma sun je za su yi musu wannan magana ta a zaɓi APC a kan mumbari, su wurgo su ƙasa, saboda ba don wani abu ba, waɗannan malamai ba su da amfani. Allah i wadaran rayuwarsu, Allah i wadaransu, saboda ba don wani abu ba, sun so naira fiye da al'ummarsu. Lokacin da ake zubar da jinin bayin Allah musulmi, lokacin suke bin jinin, suke ɗiba, suke sha, ake ba su kuɗi, watan ana ba su ladan kashe ƴan uwansu. Amma sun yadda da abin da za su yi don su daɗaɗa APC rai, da wannan i tallan APC, da waɗanda suke cewa a yi APC, ya Allah kada ka biya musu buƙatunsu. Idan gwamnoni ne suke neman maimaita ta biyu, Allah kada ka maimaita musu. Allah ka sa su cikin akuba. Allah kada ka biya musu buƙatunsu duniya da lahira. Kuma ina faɗa wa talakawa, ku fito mu kada jam'iyyar APC don mu samu zaman lafiya, ‘ya'yanmu su daina daba, su daina sata. Sannan ga baƙin jahilci a arewa, abubuwa ga yunwa, ga ƙishirwa, ga talauci, ga masifu kala-kala. Amma waɗannan malaman marasa mutunci, wasu daga cikinsu ‘yan iskan malamai waɗanda suke bauta wa naira, yau sun zo an tara su, wasu na cewa a zo a zaɓi APC karo na biyu. Allah i wadaranku, muna cewa Allah i wadaranku saboda ba ku da amfani a duniya baki ɗaya. Don haka muke kira gare ku lalle, muke kira gare ku lalle da lalle, ku zo ku zaɓi gaskiya. Ku zo mu yi jam'iyyar da za ta kawo mana mafita a ƙasarmu Najeriya. Mu zaɓi mutum wanda zai kawo mana mafita a ƙasarmu Najeriya. Ƙasar da tsadar man fetur ya yi yawa. Ga ɗan takara ya zo ya ce zai komo da subsidy, watan ya komo da sauƙin mai, domin duk bala'in nan da ka sani fetur ɗin nan shi ya haddasa wannan masifa. Yau an cire mana tallafi. Ga mutumin da ice da ya hau zai komo mana da tallafin mai don talakawa su samu adalci, su samu nutsuwa. To shi wannan fatin shi za mu zaɓa. Birni da ƙauye ku fito mu bijire wa jam'iyyar APC da shugabanninta, saboda babu shugabanni marasa imani, marasa mutunci, marasa hangen nesa irin waɗannan shugabannin namu na arewa. Allah wadaran shugabannin arewa wasu daga cikinsu. Yau an wayi gari ana zubar da jinin ‘ya'yanmu da ‘yan uwanmu da jikokinmu, kun bi jinin kuna ɗiba kuna sha, saboda gafalallu ne ku marasa mutunci wanda ba kwa amfani da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala.
Dan ba ku da kunya ku ringa cewa wai aiwa azzaluman shugabanni addu'a. Manzon Allah ya hana aiwa azzaluman shugabanni addu'a. Addu'ar da ta halatta ma kai musu, ka ce Allah ya shirye su. Amma kuna cewa su koma mulki saboda suna ba ku kuɗi. Jingir, an baka miliyan 600 ta zama ta banza, ka ci ta balbal, ka ci bala'i saboda haƙƙin mutane waɗanda ake zubo da jini aka baka, ka zo kana tallan APC saboda baka da kunya, baka da mutunci. Jingir, Allah wadarar rayuwarka, kuma mun yi Allah wadarai da rayuwar kama da ake ambatawa kai musulmi ne, saboda Kiristoci gashi nan sun faɗa shugaban ƙasa gaskiya, ƙasa tana cikin matsala da komai. Amma ku malaman addinin Musulunci ba mu taɓa ji kun fito kun ƙalubalanci watan shugaban ƙasa ba akan rashin tsaro, ga yunwa, ga kishirwa, ga tsadar rayuwa. Yau fetur lita ɗaya 1,300 da wani abu. Mutanen Arewa, wasu daga cikin ku, Allah wadaran shugabancin ku, Allah wadaran shugabancin da kuke mana, kuma ba mu yafe muku ba. Ranar gobe kiyama sai Allah ya mana hisabi tsakaninmu da ku. Amma ku talakawa, ƙuri'a za ta raba mu da waɗannan mutane. Lokacin zaɓe kan mu zaɓi APC. Idan kuma ka zaɓi APC, to baka kai mumuni ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a cizon mumuni so biyu a rami ɗaya. To idan kuka je kuka tura kanku talaka kuka zaɓi APC, duk bala'in da ta zo da shi, kada ku yi kuka da kowa, ku yi kuka da kanku. Daga ƙarshe muna gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk shugaban da ba zai taimaki al'umma ba, ba zai taimaki addinin mu ba, ya Allah kada ka taimake shi. Duk shugaban da yake sace mana dukiyar mu imai da ita tasa, ya Allah kada ka bashi kwanciyar hankali. Idan ya saci kuɗin, Allah ka hana shi cin kuɗin, ka haɗa shi da musifa da bala'i na rashin zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassali da wannan ike wannan waje a kwance, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ceci ƙasar mu Najeriya, Allah ka ceci talakawan Arewa, Allah ka ceci talakawan Arewa, Allah ka ceci malaman mu waɗanda suke faɗar gaskiya tsakaninsu da Allah, waɗanda suke cewa ƙala Allahu ƙala Rasulu, waɗanda suke bakin ciki da halin da Arewa take ciki. Ya Allah ka taimake su. Ya Allah, duk mutanen da suke kishin Arewa, Allah ka yi kishin su don darajar sunayenka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.